Abubuwa sun lalace fiye da inda kake zato a cikin wata 7 ɗin nan da Tinubu yana milki. To, maganan gaskiya, tafiyan yana kamar da Honorable Kazaure yake fada cewa yana haka da haka. Saboda haka kuma ne a tunanina kuma a inda nake kallo tafiyan, ba su suna yi kamar ba su shirya gwamnati ba. Amma mutumin nan kusa shekara 30 da wani abu yake so ya zama shugaban kasan nan. Dukan mu mun zo na kasan nan shekara 8 na Buhari. Bai kamata a ce ya zo bai fuskancin abin da Buhari ya yi ba a kasan. Abin da yake sa yake ba mutane iri na mamaki kenan cewa a maganan economy na Nigeria, a maganan kudinmu na naira, abubuwa sun lalace fiye da inda kake zato a cikin wata 7 ɗin nan da Tinubu yana milki. Kuma maganan rashin tsaro a ƙasa, na san tabbas cewa wannan ba laifin shi kadai ba ne, laifin shugabannin da suka wuce ne, amma wannan gwamnatin ba sa ƙoƙari kwata-kwata akan wannan maganan tsaro a ƙasan. Tabbas 'yan adawa ba sa abin da ya dace. Mutane da yawa da suke PDP da Labour Party da sauran jam'iyya ba sa abin da ya dace, saboda da ce suna abin da ya dace, ai gwamnatin ba ta sake jiki kamar da take sake jikin yanzu ba. Kwata-kwata kasan tana yi kamar ma ba 'yan adawa a kasan. Ni kuma PDP din ma a matsayin jam'iyya na adawa kasa, ba ka gan wani abin da chairman ɗinsu ya yi ba da ya nuna cewa suna so su sa baki akan maganganun da yake faruwa kasan. Ita Labour Party din ma ba aka gan Peter Obi yana wani magana, kawai yana kullum yana tweeting, yana wannan ba adawa ba ne. In ana so a yi adawa, a fito gar a yi iya ƙoƙarin da za a yi, a yi adawa da gwamnatin nan. Ba wai za su zo su dinga suna magana da rana amma da daidai suna zuwa villa ba. Duk abubuwan da nake yi ina yi ne saboda Allah, ina yi ne saboda na san ra'ayin da kuma na san abin da ke damun dan 'yan kasan, kuma na san cewa in ban fada ba a ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ni. Abin da yasa duk abin da zan fada yau shine duk wanda yake jin yunwa ba zai iya yi adawa ba. Magana da zan iya ga mai ina fuska da shi shine ya kalli inda shugabannin Singapore suka yi iyakacin kokarinsu, suka zo suka kawo ci gaba wa kasansu. Yanzu Singapore yana cikin kasan da passport dinsu ita ce na uku a ƙarfi a duk duniya. Saboda shi shugaban kasa, duk wani canji da kake so ka kawo a kasa sai ya fara kan shi. In shi shugaban kasa in bai nuna cewa baya son abin da ba daidai ba ne, duk wanda suke tare da shi za su dinga yi. In bai nuna cewa shi baya son cin hanci, duk wanda suke tare da shi za su dinga yi. In bai nuna cewa yana baya so a cin amana dan kasa, duk wanda suke tare da shi suna yi. In bai nuna cewa yana goyon bayan adalci ba, yana goyon bayan zalunci ba, wanda suke tare da shi ba za su yi ba. Saboda haka shi Tinubu abin da zan gaya mai cewa duk abin da baya so a kasa, to shi da kanshi ya kai ya yi, kuma kai ya ba waɗanda suke tare da shi goyon baya su yi.